Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Gashi nan yau zan nuna muku yanda ake bridal inspiration, wato kwalliyar amare. Ga kayayyakin da na yi amfani da sunan ina nunawa, kuma zan rubuta sunayensu ɗaya bayan ɗaya a description box. Da haka in kuna so sai ku duba description box don ganin sunayensu dalla-dalla. Da farko na ɗauko Pond's Oil Control Primer na shafa mata a T-zone ɗinta, wato guraren da suke mai suka fi ko ina maiƙo a fuska kenan. Sai na ɗauko Iconic London Illuminator na shafa mata shi ma a T-zone area ɗinta inda na saka wannan Pond's Oil Control Primer ɗin. Sai na shafa mata foundation a fuskanta na Laura Mercier. Shi ne ina shafa da bakin brush. Sai na ɗauko jiƙaƙƙiyar beauty blender, sai na blending out gaba ɗaya fuskanta da shi. Sannan sai na ɗauko concealer ta Kiss Beauty na yi mata highlight da shi. Gashi nan ina blending out sabida creasing. Abin da yasa nake yin ƙasan ido a ƙarshe sabida yana yawan creasing, da haka sai na gama blending ko ina nake yin sa. Sai na ɗauko Sacha Buttercup powder ɗita nake shafa mata a duk guraren da na yi highlight da flat kabuki brush ɗina na Zayova. Sai na ɗauko Bicham Ageless powder palette ɗina, sai na shafa mata a duka fuskarta wacce take daidai kalar fuskarta. Sannan sai na ɗauko small flat brush ina nake contouring ɗin hancinta da Zikel Cosmetics powder palette 6 in 1 kenan. Gashi nan ina contouring ɗin hancinta da shi. Za ku ga ban yi cream contour na ban yi contour na cream ba, na yi na powder saboda bana son yayi yawa sosai. Sai nake contouring ɗin gefen fuskanta da flat brush na Zayova da kuma powder Zikel wanda ake contour da shi, wato mai duhu na ciki. Sai na ɗauko blush ɗin cikin Bicham Ageless da same brush ɗin da na yi amfani na shafa mata. Sannan sai na ɗauko na Urban Decay nake blending ɗin shi tare da contour ɗin. Gashi nan ina contouring ɗin goshinta da Bicham Ageless powder palette saboda bana son yayi yawa sosai, shi yasa na yi using ɗin na Bicham Ageless. Sai na amfani da farar powder ta baking ta cikin palette ɗin nake reverse contour, wato nake sharpening ɗin contour ɗin nata in case yayi faɗi ko kuma ina son ya fito sosai. Sai na ɗauko Nubian by Juvia's palette ɗina, na ɗauko brown shade ɗin ciki ne mata transition, na sa mata a inner corner ɗinta. Sai na ɗauko satin powder na ƙara mata a saman idonta, sai pigment na Candid Beauty line na shafa mata a saman idonta. Abin da yasa na ƙara satin powder sabida fallout ɗin ƙyallin zai hau ƙasan idonta kuma zai wani iri, amma aka sa powder ba zai wannan ba, ba zai manne a fuskanta ba. Sai ne mata lining, na sa mata kuma Kiss Beauty gel liner a matsayin kwalli. Sannan sai na ɗauko Bicham Ageless powder palette ɗina nake mata baking, oh sorry, Zikel Cosmetics powder palette, farar powder ciki nake mata baking. Sai na sa mata kwalli a saman idonta. Sai na ɗauko brush ɗina na LTS flat kabuki na rage mata baking powder ɗin. Sai na ɗauko gel liner ɗina na Kiss Beauty brown da angle brush ɗina nake outlining ɗin bakinta da shi saboda ya fito sosai. Kafin nan na fesa setting spray a Cupid's bow ɗinta, na shafa mata bronzer sabida yayi ƙyalli sosai. Sai nake ɗan ciccike gefen bakinta da wannan ɗin da gel liner ɗin. Sai na ɗauko jan bakina na MHK Cosmetics da lip brush ɗina nake shafa mata na Urban Decay. Sai NYX lipstick ɗina in orange shade nake sa mata a tsakiya saboda ina son bakin yayi kamar ba a saka jan baki ba, alhalin kuma an saka jan baki, wato faint nude kenan. Sai na ɗauko brush ina na LTS nake rage mata baking ɗin da na yi. Sai kuma powder brush ina na Zayova da satin mist ina na Hush Beauty. Sai na ɗauko eyeshadow ina mai ƙyalli na cikin Nubian by Juvia's ina da puff brush ina babba na cikin Zayova nake mata highlight da shi. Wannan karan ba highlighter zan sa mata ba, eyeshadow zan saka mai ƙyalli wanda yake kama da highlighter. Ba lallai sai kana da highlighter ba, za ka iya Amfani da eyeshadow mai kyalli kamar yadda na yi mai haske don samun abin da kake so. Dama makeup manipulation ne, kuma in ka iya za ka samu abin da kake so, ba lallai sai kina da komai zaki amfani da shi ba. Zaki amfani da abin da kike so ki. So gashi nan ina mata gelling ɗin gashinta. Zan yi tutorial akan yanda ake yi. To wannan shine yanda ake wannan kwalliya ta bridal inspiration. Kada ku manta ku danna mun wannan ƙararrawar, sannan kuma ku danna mun subscribe idan ba ku yi subscribing ba. Mu haɗu a bidiyo na.